Littafi Zubaida, littafi na takwas, babi na farko. Wa kake nufi ne? Jawo hannun Labibe suka sauko ƙasa kafin ya ce masa, yarinya 'yar ƙauyen nan mana, da cowgirl. To a littafi na bakwai inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na takwas ɗin za mu ɗora. In details ya faɗa wa Labib ga baki ɗaya abin da ya faru. Dafa sa Labib ya kafin ya ce, "This is serious, brother. Kar fa ka damu, I will take care of this. Just go back to her. Ka je ka ci gaba da lallashinta ne, zan yi komai da komai na wannan issue ɗin. From now ba za ta sake gigin yi maka magana ba, har ita ma ba za ta ƙara ba." Har kofan ɗakin Labib ya raka shi kafin ya fito, yadda ya tarar da Tarik na jiransa. Wayansa ya ciro ya dialing na wata namba. "Hello James, ka shirya mana mota ɗaya na bodyguard, ku fito yanzu ne." Ya jawo hannun Tarik suka fice waje. Tuni James ya cika umarni a ƙofar gidan. Haka zalika suka shige bayan wata hamshakiyar mota inda Tarik yana bin su suka wuce mota mai ɗauke da zallan bodyguard in all in black. Wai wai wai! To a cikin littafi na takwas farko kenan. Ina muka nufa ne? Tarik ne ya tambaya yana kallon Labib. Murmushi yayi kawai ga gefen bakinsa kafin ya ce, "Just wait and see." Dan taɓe bakinsa Tarik ya ba tare da ya sake cewa komai ba. Ganin suna shirin barin cikin gari ne, cikin Abuja, sun nufi Suleja ne yasa Tarik ya sake kallon Labib, fuskansa ɗauke da alamun tambaya. "Hi guy, relax, relax. Wani aiki za mu je mu aiwatar." Labib ya faɗi haka yana wani shu'umin murmushi tare da bubbuga kafaɗin Tarik. Da mugun mamaki yake kallon Tarik ganin kofan gidan da suka zo suka yi parking. Fitowa ya sannan ya ma bodyguard nan alamu akan su biyo shi. Babu musu suka biyo shi. Ya dubi Tarik kana ya ce, "Za ka biyo mu ne ko kuma za ka jira mu?" Tarik ya taɓe baki ba tare da ya ce komai ba. Ya miƙe a seat kawai ya ciro earpiece ya sa wa kunnensa ya ci gaba da jin abin da yake ji. Ƙaran tsayuwar mota da ta ji ƙofar gidansu ne ya sa ta yi saurin fitowa tare da duba su waye. Ko su Anna ne suka kawo su aka kawo su a mota, ko kuma hammanta da ya nisan zango ne aka samo shi. Ganin motocin nan ne ya saukar mata da mummunan faduwar gaba. Kan menene ta nufi ɗaki a yadda ta kwantar da Kamal, domin dama ya riga ya bacci. Ta ji an daki ƙofar da ƙarfin gaske wadda sai da ya sa ƙofar ta ɓalle. Tsayawa ta yi cak a tsakiyar gida suka soma kallon kallo. Mummunan fuskar da ba za ta taɓa mantawa ba ne ya bayyana a gabanta. Take ta soma tuno da abubuwan da suka faru a baya, ta tuno da sanda Labib ya ɗauke ta da mari, ta tuno da irin wulaƙanci da cin zarafin da suka mata. Ta soma ja da baya gami da ƙwala ƙara. Za ta nufi cikin ɗaki kenan Labib ya danƙo ta. Tun daga waje ya ji wannan ƙaran nan nata. Dawowarsa kenan daga wajen aiki. Ganin manyan motoci a ƙofar gidansu ne ya sa shi ya razana. A sittin ya jifa da ledar da ke hannunsa ya shige gida. Ihu take tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Idon Jalal ne ya sauko a kan Labib wadda ya shaƙe ta. "Kutumar ubanta!" Da ƙarfi ya furta hakan game da cewa Labib a sittin ya yi kansa. Labib ya juyo da hanzari tare da cewar, "Bodyguard ɗin nan, ku kama shi." Ai kafin su yi yunƙurin kama Jalal, tuni ya sauke wa Labib wani hanci a naushi a hancin shi wanda sai da ya sanadiyar zubewan shi ƙasa, jini ya kece daga hancinsa. Take bodyguard nan suka yi sauri, kan su ƙariso ya riga ya ɗago Zubaida wadda ta zama out of control, sai faman ƙanƙame jikinta take tare da kuka. Faɗi yake, "It's okay Zubaida, it's okay, I'm here. Babu abin da zai same ki, I promise." Bai kai ayan abin da yake son faɗa ba ya ji saukan wani duka a kan shi a bayan shi wadda ya sa dole ya zube ƙasa ba tare da ya san inda kansa yake ba. Wani sabon kuka Zubaida ta sake kurmawa game da yunƙurin guduwa, amma kafin ta yi wani kataɓus, Labib da yake ya samu tashi ya tafko ta. Gashin kanta ya riƙe da ƙarfin gaske. Kuka take tana faɗin ya sake ta. A kunnenta yake faɗin, "Yau za ki gane kuranki. Muddin baki shiru da bakinki ba, to tabbas sai na kashe ki, sannan na kashe wannan da ya ɗaure miki gindi kike yi wa mutane iskanci." An tsita masa ya wuta a fuska duk da azaban da take ji. Labibu ya jefa da ita sai da ta bugu daga bangon gidan ta zube a wurin tana kuka. Duk da dukan da suke masa bai hana shi faɗin, "Labib, let her go. Na rantse zan kashe ka muddin ka taɓa ta." Goge jinin bakin sa ya kafin ya ce wa bodyguard nan, "Ku dake shi har sai ya mutu." Juyawa ya gurin Zubaida wadda take rungume da Kamal a jikin inda ta faɗi, suna kallon yadda ake laftan Jalal kafin ya ce, "I warn you for the last time, for the last time. Idan ka kuskura ka yi ƙoƙarin ƙara cutar da ita, kar ka tunanin zan barka, I will kill you." Daga haka suka fice suka bar shi a kwance kamar matacce. Jalal ya yi murmushin jin daɗi, domin kuwa tamkar menene damƙar da yawa Zubaida a yanzu ne ya tuno masa da wancan dare na abin da suka samu. Sai da suka yi mishi lilis tamkar ya mutu suka ƙyale shi suka wuce. Wannan takaitacce kenan.
To a can gida ko bayan sun bar shi a kwance a haka sun tafi. Murmushi Labib ya yi wa Umar kafin ya ce, "Na zaci ka yi bacci fa." Girgiza kai Umar ya yi kafin ya ce, "Ban yi bacci ba tukunna. To ya bikin naku?" Umar ya tambaye shi lokacin da suka ƙariso falo suka zauna a kujera. "Yana tafiya daidai," cewar Labib lokacin da ya danna power button na TV. Kai tsaye ɗakin kawai ya bari ya je ya wuce can ya ɗauko masa kofin gilas wadda yake ɗauke da abin sha. Kan tebur ya ajiye kafin ya sa musu abinci. Umar ya lura da ciwon da ke bakin Labib da yadda hancinsa ya karɓi kofin ya miƙa masa kafin ya ce, "Me ya same ka?" Dan murmushi ya kawai ya shafi wurin da gefen bakinsa yanda yake jin ciwon wurin kafin ya ce, "Wannan mun ɗan samu matsala ne na hatsarin mota saboda mutane da dama da muke tafiya da 'yan mata, ka san yara da maganar tsallake titi, to shi yasa ba su ɗaukan abu serious, to har abin ya zo mana haka, to Allah ya kiyaye." Umar ya ɗan yi jim haka kurum ya ji ina wannan ƙarya ne, bai gamsu da Labib ba a fili ko cewa ya, "To Allah ya kiyaye. To ya maganar mu ne, ina muka kwana?" Murmushi Labib ya game da karya kafafunsa ya kurɓi drink ɗin kafin ya ce, "By tomorrow everything will be over. I will take care. Zan ɗauke ka zuwa can and finally mun samu wurin, sai ka ɗauki fansarka." Murmushi Umar ya yi game da ƙurawa kofin hannunsa ido, ji yake ba zai iya jira zuwa goben ba ma. Miƙewa ya kafin ya ce, "Kai, gaskiya bana jin zan iya." Daga haka shi kuma Labib ya wuce zuciyarsa da farin ciki saboda a halin yanzu ya riga ya sani Salim ya faɗa a tarkonsa. Ƙarishi hakan ya inda yanzu ya rage masa kaɗan zai yi amfani da Umar ne domin ya kira uncle ɗinsa and finally abu na ƙarshe zai amfani da Umar wajen ɗaukar fansa akan kawunsa, yayin da kuma Salim kan ya san ya faɗa a tarkon shi. Wani dariya ya game da zubewa a kan gado, ko takalminsa bai cire ba kamar ba ɗan musulmi ba. Mamaki ne ya ishe su ganin jini tun daga ƙofar gida, gashi kuma an ɓalle ƙyauren gidan ɗin. Salati suka saka har suka shige gidan da sauri. Anna ta leƙa falo, ba su ciki. Hadiza hankalinta a tashi take ambaton ɗanta, ganinsa a kwance ne a ɗakin Anna ya sa sauƙi ajiyar zuciya ta. Anna da Hamma Habibu gaba ɗaya hankalinsu ya tafi ga neman Zubaida, ko tunanin duba Jalal ba su yi ba ma bare ɗakinsa. Hadiza ne ta shiga tashin Kamal tana tambayar sa ina didinsa ne, me ya faru? Kuka ya so mai wadda gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Wasu mutane sun zo sun yi duka ma Uncle J, sun ce wai sai sun kashe didina, kuma Uncle J ya san su har yana kiran sunansu. Gaba ɗaya suka zaro ido waje jin zancen Kamal ɗin nan. Anna ta riƙo shi ta ce, "Kai shiru, ba za su dawo ba. Ina didin naka da Uncle J ɗin? Mutanen sun tafi da su ne?" Girgiza kansa yana goge hawayen idonsa ya ce, "Ta ce min za ta je ta ba Uncle J magani." Ai tun kan ya shiru suka nufi ɗakin Jalal domin ba su taɓa zato suna ciki ba ma. Haka suka same su jin shiru ne, sannan sun san Jalal da Zubaida ba su ko ga maciji. Yana kwance akan katifarsa yayin da Zubaida take zaune a ƙasa a gefen hannunsa, tana riƙe da hannunsa har sun yi bacci a haka. Anna da Hamma ba su san lokacin da suka yi murmushi ba, amma Habibu cikin yanayin maganarsa yake faɗin, "Bacci suke, bacci suke, mu ƙyale su kar mu tashe su." Wani ihu da shewan da Hadiza ta yi ne yasa suka farka a firgice ba shiri, cikin dama baccin tsoro suka yi. Miƙewa ta yi zubur tana bin su da kallo, ganin hannunta cikin na Jalal ne yasa ta yi saurin fisge hannunta. Kallo ya bi ta da shi ya ɗan yunƙura zai miƙe. Ashe dai dama ba ma in ba mu gidan ne ake cin soyayya a shanye ta saboda munafurci a gaban mu a nuna ba a kula juna. Ni dama na san waɗannan irin waɗannan sun fi feleke da nuna zumuɗi a hakan akan namiji. Tsayawa Anna ta daka mata wani uban tsawa, sannan Zubaida ta soma tattara rigarta tana tauna leɓɓen bakinta. A yanzu ne ta soma fita a control ɗinta. Jawo hannun Hadiza kawai ta yi suka fice daga ɗakin saboda takaici. Zubaida ta yi saurin nufo kofan ɗin, ya tako ya sha gabanta, harara ta yi masa, ta tattara rigarta tana rufe jikinta da sauri, ta kau da kanta gefe ganin boturar rigansa duk a buɗe suke wadda ƙirjinsa ya bayyana a waje. Da ƙyar ta iya furta, "Let me pass." Murmushi ya yi lokacin da ya ji sautin da ta yi amfani da shi wajen yi masa magana a yau ya bambanta da wadda take masa a da. Matsa mata ya ta yi saurin wucewa, za ta wuce ya riƙo hannunta, ɗago kai ta ta dube sa fiska a murtuƙe da tsiwa ta sake cewa, "Meye kuma?" Murmushi ya yi kafin ya ce, "Thank you." Tsaki ta game da fisge hannunta ta fice. Shi kaɗai yake jin wani farin ciki na ratsa shi, ya haɗa boturar rigansa ya wuce ya bi bayanta. A baranda.
Zubaida ta tarar da su. Har lokacin kasa haɗa ido ta yi daga ɗaya daga cikinsu saboda yadda suka zo suka tarar da ita da Jalal. Mugun haushinsa ya ƙara kama ta. Hadiza sai kallon ta take tana murmushin mugunta, tana so ta mata habaici. Ta watso mata wani magana, sai sa kai ta yi za ta wuce. Anna ta riƙo ta tare da cewar, "Zo nan, my daughter, kar ki biye mata." Kukan da Zubaida ta sa ne tare da faɗin, "Ba na son shi, na tsane shi, ba na son shi. Ta daina cewa ina son sa. Ni kawai taimaka masa ne saboda ni ba azzaluma irinsa ba ne, kuma dan ya amince zai tafi ya bar min rayuwata ne, shi yasa ni ma na taimaka mishi." Ya ɗan yi jin sauraron kalamanta, kirjinsa ne yake ba da wani irin sauti na daban. Wato Zubaida dama dan a nan haka ne ta taimaka masa. Anna ta rungumi Zubaida tana lallashin ta. Lokaci guda ta watsa wa Hadiza kallon za mu haɗu da ke. Gyaran murya Anna ta kafin ta ce, "Jalal, me ya faru? Suwaye suka zo har gida? Suwaye suka maka wannan illa? Sannan Kamal ya ce min kai da su kun san juna. Jalal, me ya haɗa ka da mutanen nan?" Anna ta jero masa tambayoyi. Tun zamansa a wurin yake watsa wa Hadiza mugun kallo, ji yake yana dab da saita ta muddin ta bari haƙurin shi ya zo ƙarshe akan abin da take wa Zubaida. Tambayar da Anna ta masa ne yasa ya dawo da hankalin shi gare ta. Sai da ya kai dubansa ga Zubaida, a ransa ya ce, "To, lokaci yayi da yanzu kan gaskiya za ta bayyana. Kai nake saurare, Jalal." Anna ne ta faɗe mishi, ta katse masa tunani da tsawar da ta daka masa. Kirjin Hadiza ya soma bugu ba tare da ta san dalili ba. Haka kurum ta ji tana matuƙar shakka da tsoron Jalal, musamman idan ya watsa mata wani kallo. Ɗago kai ta yi, ya sake duban Zubaida kafin ya soma faɗi, "Anna, lokaci yayi da zaki san gaskiyan komai." Da mugun mamaki take kallon sa. "Gaskiyar me zan sani kuma?" Ya fara bata labari kamar haka, bai ɓoye mata komai ba tun daga farkon abin da ya faru zuwan su duko har zuwa yau. Jikinta ya matuƙar sanyi ba kaɗan ba, wani ɓangare na zuciyarta ta farfasa yake mata. Biri ya yi kama da mutum, ashe laifin 'ya'yansu ne, laifin 'ya'yansu ne. Take sabon tausayi da ƙaunar Zubaida ya taso mata. Kafe Hadiza ta yi da ido tana binta da kallon tuhuma. Ganin kallon da Anna ke mata ne yasa ta soma ja da baya tana naɗe taburma da borin kunya. "Me kike min wannan kallo? Alhaji Kasim da Suki yana da kuɗi da iko. Ba mu isa mu yi shari'a da su ko mu ja da shari'an da suka gindaya mana ba. Kuma ai kuɗin da suka bayar ba ni suka bawa ba, Zubaida suka bawa. Ni ajiye mata ne, yana nan. Sannan shi ma Jalal ɗin ai ya karɓi kuɗi a gun Alhaji Kasim." Dakatar da ita Anna ta hanyar ɗaga mata hannu kafin ta ce, "Ya isa." Ta juyo tana kallon Zubaida wadda ta takure waje ɗaya tana kuka. Tuni ƙwallar da suka cika idanun Anna yana zubowa. Muryar Anna na rawa take faɗi, "Justice must be safe. They should all pay for it. They will be punished. Babu ɗaya daga cikinsu da zai tsira akan wannan babban zalunci da suka aikata." Toshe kunnenta ta so mai sakamakon tunowa daga shaidin da Alhaji Kasim ya mata na cewar zai kashe yayanta muddin ta kuskura ta yi magana. A guje ta tashi ta nufi ɗaki game da kullewa, tana wani irin kuka mai tsumare. Suna fitowa a ɗaya ɓangaren su suka shiga mota suka bar layin. Kallo ta rige Bilabib da shi kafin ya ce masa, ya cire earpiece ɗin da ke kunnen sa ya ce, "Mene ya faru?" Wannan fa bayan sun aiwatar da abin da za su aiwatar kenan. Bayan ya ce masa mai ke faruwa, shafa bakinsa kawai lokacin da ya fashe. Lokaci guda ya tuno da abin da ke faruwa da kuma kyakkyawan jikin Zubaida. What did you mean, Labe? Me kai a wancan gidan?" Tambayar sa yake yana watsa ma Labib kallo. Murmushi ya yi sa kafin ya ce, "Tana nan yanda take, Coca-Cola chef. Coca-Cola chef ɗin nan nata ma yana nan. Shine kawai ta tuno min da wancan yarinya 'yar ƙauyen ɗin. Ba don wannan munafuki Jalal ɗin da ya zo ba, da na sake ɗana ta." Ya yi maganar shi yana wani tanɗe leɓen shi tamkar wani tsohon maye. Tsaki kawai ya buga, sai a yanzu ne ya gane abin da Labib ya so. Dama gidan Jalal ka zo? Ka zo kenan ka taɓa matar shi? What is wrong with you, Labib? Anya kana da sauran imani tare da kai? Me haka? Ka cancanci kowane irin hukunci. Yana da kyau ka san me ke faruwa ba. Yanzu muna wani irin yanayi ne. Yana da kyau ka bar mutanen nan ka ƙyale su. Haba Labib, wannan ba daidai ba ne. Malam, da Allah ya ishe ka Jalal, kar ka min wani maganar banza. Jalal ɗin ne zai ƙyale mu? Mutumin da yake son yarinyar nan shi yasa ya aure ta. Don haka kar ka sake cewar wani magana a kansu. Hold on. Ban san dalilin da ya kawo ka gidansu ba. Kaga wallahi kar ka ƙara jawo wani abin, ni bana ciki, wadda na yi a baya ma yanzu ya damen, ina nadamar shi. Gajeren zaki Labibu ya ja kafin ya kwashe yadda suka yi Da Salim ya faɗa wa Tarik. Taɓe baki kawai daidai layin gidan su Zulaihat ya ce ya ajiye shi a nan. Tare suka ƙarisa gare sa ita da Kamal inda suka kasance bayan fa tafiyar su kenan. Wannan abin da ya faru tafiyar su nake sanar da ku. A hankali take furta, "Ka tashi, ka tashi, kai haƙuri, ka tashi please." Ko hannunsa baya iya motsawa saboda dukan da ya sha, bai buɗe motsi. Buɗe idanunsa a hankali yana mayarwa na rufewa, da ƙyar ya iya furtawa, "Are you okay? Da fatan ba su cutar da ke ba, sun miki wani abu ne?" Tari ya soma tare da yana ƙoƙarin yunƙurin tashi, yana riƙe ƙirjinsa wadda ke masa azaban ciwo. Girgiza kai ta soma har zuwa lokacin tana hawaye kafin ta ce, "Ba su min komai ba." "Ka tashi daga ƙasan nan, kuma kaga kana zub da jini." Yunƙurin tashi yake amma ya kasa. A hankali yake faɗin, "Ba zan iya ba, ba zan iya tashi ba Zubaida." Ƙirjinta ne ya ci gaba da wani irin bugu, hawaye yana zubo mata. Bata san lokacin da take ƙoƙarin ɗaura hannunta a ƙirjinsa ba. Kasa taɓa shi kawai ta yi, hannunta na karkarwa. Ganin ya sake limshe idonsa alamun babu ƙarfi ko kaɗan a jikinsa, ga jini da yake zuba ne yasa ta rintsa idonta kafin ta yi ta maza ta tallafa masa duk nauyin da yake da shi. Ga shakin ɗin da jikinta ke mata, ɗan dafe garu kawai ta yi tana riƙe da shi har suka je suka shige ɗaki. Taimaka masa ta yi ya kwanta kan gado. Ta fice daga ɗakin game da sakin nauyar ajiyar zuciya, ta ƙarisa ɗakin Anna inda ta tabbatar da Kamal ya koma ya kwanta, tuni bacci ya ɗauke shi. Ta fito tana tunanin duba Jalal ko kuma ta bar shi. Hadiza ta ɗaura hannu a gefe guda kuwa Hadiza ta ɗora hannunta tare da faɗin, "Na shiga uku ni Dije. Hande men boni, hande en boni. Yanzu ina wannan shashashan ya shiga sai Allah." Anna ne ta watsa mata mugun kallo kafin ta ce, "Ke rayuwa fa ba komai ba zai zamo ishara a gare ki ba ko? Zagin mijinki kin mai da shi ba komai ba, ki zauna ki tunani kina ta zagin sa ko kina abin nan, hakan zai fito da shi ne?" Kufa Anna ta kafin ta ci gaba da tambayar rumfar gabanta. Ta bi ta da kallo ta taɓa baki kafin ta ce, "Can miki haushi na kike ji." A can wani rumfa suka hango shi an saka kallon ƙwallo, an cika rumfar ɗin, sai faman wage baki yake yana dariya. Anna ta yi hamdala ta isa rumfar, bata ƙarisa ba ta hango Hadiza, ta jawo kunnensa tare da faɗin, "Yaushe ka so cin kasuwan dare ban sani ba." Haƙuri ya shiga bata yana ƙoƙarin ƙwatar kunnensa. Yadda Hadiza take ɓata rai tana take shiga ba ta nan take fita ba. Hannunta ta sa aljihun shi tare da faɗin, "Ina kuɗin lemun naka yanzu? Haka ka bari suka lalube ka ko a nan ka hangame baki kana bacci kana kallo? To gwara ma tun wuri ka nemo kuɗin nan domin ba zan sake baka jari ba." Kuka ya soma yi mata domin ko shakka babu an caje shi tas a wajen nan. Mutane wajen kuwa banda dariya ba abin da suke. Anna ko kunya ne ya gama kama ta kamar ta nitse a ƙasa. Fuska a ɗaure ta riƙo Hadiza da ƙarfin gaske kafin ta hankaɗa ta gefe ta ce, "Idan mun je gida sai ki ci gaba daga yanda kika tsaya, da yake uwar shi ce ke." Ta ƙwace tana kwance inda a gida kuma tunani ne ya addabe ta. Yau sati guda kenan babu shi, babu labarin shi, kila ya koma dukune, kila ba za ta sake ganin sa ba. A hankali ta yi ajiyar zuciya. Lokaci guda ta ji ana mata nakin, zuciyarta ne ta cika da addu'ar Allah sa Umar ne. Da azamarta ta nufi ƙofar ta buɗe cike da fara'a. Ta tsaya ganinsa akasin Tarik ta gani jiki babu wani waye ta buɗe. Babban abu na damunsa daga ganinsa. Ɗan ƙarisowa ya yi sannan ta wuce kamar yadda ta saba kafin ta abin nan. Bayan sun rungumi juna, a halin da take ciki yanzu tana masa magana ne kawai babu, tana ta masa magana ba respond. Ya ɗan yi jim tana karantar sa kafin ta ce, "Mighty, lafiya ko me ke damunka?" Kallon ta ya ɗan yi kafin ya yi gajeren tsaki ce, "Lafiya, me kika gani?" Yayi magana yana kurɓan drink ɗin da ta kawo masa. Ajiyar zuciya ta yi kafin ta ce, "Ba ƙalau kake ba." Ya yi gajeren murmushi ta gefen bakinsa. "Na gaji ne kawai, kin san kwana 2 ban zauna ba tunda muka soma bikin Salim ɗin nan, shine kawai. Kawai shi yasa kika ganni haka." Maganar yana ya ƙarisa maganarsa yana buɗe mata hannuwansa kana ya ce, "Oya, come here." Ƙarisowa ta yi cikin ƙirjinsa, rungume ta yi sosai. A hankali salon numfashinsa ya soma canzawa, ta ya shure ta suka yi ciki inda suka fara aikata masha'arsu. Daga nan na ja musu ƙofa nake cewar Allah ka tsare mu ka shirye mu. Ta fi minti 5 tana tsaye a ƙofar ɗakinsa, hannunta ɗauke da ruwa da tawul. Banda lugude ba abin da ƙirjinta ke mata. A hankali ta yi ajiyar zuciya kafin ta sa hannu ta buɗe ƙofar. Har lokacin yana kwance yadda ta bar shi, idonsa a limshe. Ƙarisawa ta yi, ƙirjinta sai bugu yake yi pat pat pat. Ciwon fuskarsa ta soma goge masa da ruwan tawul ɗin. A hankali ya fara jin sauƙi.
Da yake jin abu mai ɗumi na ratsa shi, ya buɗe idanun shi, da ƙyar yake kallo, ya sauke su akan kyakkyawan fuskar ta mai cike da firgici da tsoro. A hankali yake murmushi. Ta yi saurin sunkuyar da idonta, bugun ƙirjinta ne ke ƙaruwa. Limshe idonsa ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Kyakkyawan fuskansa ne ya faɗo mata lokacin da ya riƙo ta yana dariya yana tangaɗi. Ya miƙa ma Labib ita, ta goge hawayen da ya zubo mata, ta yunƙura za ta tashi, ta ji tattausan hannunsa a cikin nata ya riƙe ta gam. A hankali ta dawo tana duban sa, har lokacin idonsa a limshe yake. "Please, please, ki tsaya a kusa da ni, don't leave me. Kar ki fita su sake dawowa. I will never forgive myself idan har suka cutar da ke. Ki bari in kasance tare da ke, zan kula da ke." Kuka ya soma kuɓuce mata, a hankali ta durƙusa tana ƙoƙarin toshe kukan da ya zo mata. To a ɗaya ɓangaren kuwa na Dasuƙi, gidan Dasuƙi, agogon hannunsa ya duba wadda ya nuna ƙarfe 10 da mintuna. Ya san a halin yanzu mami ta yi bacci ba yana kai tsaye kawai ɓangaren sa ya nufa, inda yake ɓangaren su na daban. Kamar daga sama ya jiyo muryar mami inda take kiransa, gabansa ne ya faɗi domin baya so ta ga ciwon da ke bakinsa. Ƙarisawa ya suka haɗu a falon ƙasa, sai faman kau da kai yake gefe lokacin da suke gaisawa. "Ina ka fito ne bayan security sun ce mini ɗazu kuka dawo daga wajen dinner?" Gajeren tsaki ya kafin ya ce, "Mama, abubuwa da dama dai kawai mami sun faru. Yaushe zan girma a gidan nan ne da zaki daina tuhuma ta ina na fito, ina na je, ina zan je? I'm a businessman fa yanzu haka ya kamata. Kar ki mance na soma aiki da Dasuki Holding. Please mami, ki daina sa maranki damuwa. Kin ga Dokta ya hana ki shiga damuwa tun bayan rasuwar dad." Gyaɗa kai kawai ta yi kafin ta ce, "Dole zan damu da kai Labib, saboda kai kaɗai ne ɗana. Ina matuƙar son ka fiye da yadda kake tunani. Ba na fatan wani abu ya same ka, my son." Ya ɗan yi jim kafin ya ce, "I love you too, mami, and I promise you I will take care of myself." Yayi hakan ɗin ya miki ko? A hankali ta gyaɗa kai tare da wani abu ta tana goge hawayenta. Ya ce, "Mami, good night." Kallo ta bi shi da shi tana son tambayar shi ina ya ji ciwo, amma bai ba ta damar tambayar ba. Kallo ta bi shi da shi, zuciyarta tana mishi addu'ar kariyar Ubangiji. Tana matuƙar son ɗanta, duk da dai ya kasance kangararre mara jin magana yanzu da ta rasa mahaifinsa. Yana shiga ɓangaren nasu ya hango Umar yana nan, alamun wuta ne ma a kunne. Hakan ya tabbatar masa da yana nan kenan, bai yi bacci ba. Da sauri ya nufi ɗakinsa, sai dai kafin ya cimma ƙofar suka yi kicibis a bakin ƙofa da Umar ɗin. Wannan kenan, muna cikin littafin Zubaida, littafi na 8. Babi na ƙarshe za mu shige yanzu. A hankali a haka hannunta riƙe a cikin na Jalal, bacci ya ɗauke su dukansu baki ɗaya. Inda kuma idan ba ku manta ba, a haka mami suka dawo suka tarar da su, har kuma abin da ya faru ya faru. To a halin yanzu dai kun ji yadda labarin yake ya haɗu. To mu je zuwa ci gaba da labarin namu na littafin Samina Aliyu, littafin Zubaida. Faisal ya miƙe tare da miƙa takardun hannunsa wa Alhaji Kasim cike da risinawa ya ce, "An gama boss, na gama binciken da zan yi a kansa baki ɗaya. Komai yana nan, ya zo ɗaukar fansa ne, yanzu haka yana gidan Labib, babu wanda ya sani. I think Labib zai amfani da shi ne domin ya san ya ɗauki abin da yake buƙata na wani abu." Murmushi Alhaji Kasim ya yi kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, so yake ya haɗa mini tarko. Ba zan taɓa karɓan hakan ba. I have nothing to do with his father's death." Ya sake wani murmushi, suka kalli juna shi da Barista Munir kafin ya ce, "Yaro dai yaro ne." Durowa ya jawo cikin wani irin yanayi, kuɗi ne kawai ya ɗauko cek ya miƙa wa Faisal ya ce, "Make sure ka tabbatar an cire kuɗin nan before azahar." Faisal ya karɓa cike da risina kafin ya ce, "Ba matsala, kawai ka ɗauka, an gama." Daga haka ya fice ya saka cek ɗin na aljihun suit ɗinsa. Barista ne ya kalli Alhaji Kasim ya murmushi kafin ya ce, "Kar fa ka mance ɗanka ne, kar ka yi ka rasa rayuwar shi." Murmushi Daddy ya kafin ya ce, "Yaron nan yana nema ya wani abin da ba haka ba ne. Dole zan san me zan yi a halin yanzu, dole in san matakin ɗauka." Miƙewa ya yi tare da gyara suit ɗinsa kafin ya ce, "Zan san me zan yi a kai, dole na ga na kula da shi. Haka zalika zan san ya zan yi in kula da Salim ma, tunda dai abin ya zo haka, tunda na gama da mahaifinsa ban bar masa komai ba, kaga ya kamata na kula da shi." Gaba ɗaya suka yi dariya dukansu su biyun ɗin.
Cike da jin yanayi. Barista kuwa cikin zuciyarsa cewa ya shaiɗan ma na tsoron ka, Alhaji Kasim, domin shi kanshi barista bai san ya zai da shi ba. Intercom ya ɗauka kafin ya soma magana da sakatariyarsa kan ta kira wayar Labib ta ce yana son ganin sa a ofis. Ƙarfe 9 daidai ya nufi ɗakin da take. A hankali ya samu ya murɗa ƙofan ɗakin ɗin. Tana zaune a gaban dressing mirror ɗaure da tawul take shiryawa. Ko kaɗan bata ji shigowar shi ba. Ganin sa kawai ta a kanta. Uban tsaki ta ja kafin ta miƙe tare da faɗi, "Ba na gaya maka bana buƙatar ganin ka ba?" Ta ƙarishe maganarta tana masa harara kafin ta wuce ta nufi bathroom ɗinta. Da sauri ya riƙo ta, jawo ta da ƙarfi ya rungume ta tare da faɗin, "No, please, no, Kausar, kar ki min haka. Don't do this to me. Don't reject me, please. I can't have it anymore. Yana da kyau ki kasance tare da ni, ki saurari abin da zan faɗa miki. Dole ki saurara min ki ji meye uzurina." Take soma kissing ɗinta ta ko'ina tamkar wani tsohon maye. Da ƙarfin gaske ta samu ta tattaro ƙarfinta ta ture shi tana faɗin, "Kar ka kuskura ka ƙara taɓa ni. Na tsane ka, Salim, na tsane ka. Me yasa ba za ka fahimci na tsane ka ba ne?" Hannu ta sa tana share hawayen idonta ta nufi bathroom ɗin nan. Da sauri ya sake kamo ta, iya ƙarfinsa wannan karo ya haɗa ya riƙe ta. Ƙafa ya sa ya tura ƙofar ɗakin haɗi da danna masa key kawai. Jikinta ne soma rawa. Kallon mamaki take mishi kafin ta ce, "What are you doing, Salim? Kar ka ce za ka taɓa ni, Salim, kar ka taɓa ni." Bai tsaya sauraron ta bai fara ƙoƙarin zare belt ɗin wandonsa. Tsalle ta sake za ta tashi, ya sake danne ta, ya murɗe ta iya ƙarfinsa. A wannan yanayi ya fara sumbatar ta. Bakinta bai mutu ba ta ci gaba da faɗin, "Yanzu ne na tabbatar da kai mai aikata fyaɗe ne. Now I believe you. Lallai kam yanzu na ƙara tabbatar da aikinka na raping ɗin 'ya'yan mutane. Na tsane ka, na tsane ka." Sassauta riƙon da ya mata ya a hankali idonsa suka kaɗa suka yi ja. Da ƙyar ya iya faɗin, "Kausar, ba haka nake ba. Ba zan iya haƙuri da bodyn nan naki ba. Na jima ina mafarkin shi. Amma kuma duk da haka, Kausar, ina son ki. I love you. I love everything da kike tare da shi. It was never my intention na yi miki abin da na yi miki a yanzu. Amma ki yi haƙuri ki fahimci situation ɗin da nake ciki. Ta yaya za ki ɗauki maganar wata ki amince sama da nawa? Ƙarya take mini. Please and please believe me, sweetheart. Ko sanin ta fa ban yi ba. Ƙarya ta miki saboda ta ɗauka Jalal ɗan gidan nan ne. Bayan ta bashi kanta ne ta gane ba ɗan gidanmu ba ne, shi ne fa abin duniya ya dame ta. Bata cimma burinta na auren da suki family ba. Please believe me, my love. I'm telling you the truth." Harara ta watsa mishi tare da goge hawayen idonta kafin ta ce, "Na ji, tashi ka bani wuri. Idan ba haka ba, ni na tattara na bar muku gidanku." Furzar da iska ya game da shafa gashin kansa kafin ya miƙe jiki ba ƙwari ya nufi ƙofa tare da fita. Ta ja dogon tsaki ta shige bathroom, sai kawai ta sake sakewa kanta ruwa tun da dai ta haɗa jikinta da shi. A falo Salim ya tarar da Momi, fuska fal da fara'a take kallon ɗan nata. "Good morning, my son," ta faɗi haka tana ƙarisowa kusa da shi. Ganin fuskar shi babu walwala tamkar ba ango ba ya sa ta a cikin wani yanayi ta ja birki. "Salim, lafiya?" ta tambaye shi tana ƙarisowa. Ƙariso ɗaure necktie nasa ya ƙariso ya manna momin sa kiss a kumatu kafin ya ce, "Good morning, Mom. Daddy yana nan ne ko ya fita?" Kallon sa kawai ta kafin ta ce, "Ya wuce office tuntuni." Gyaɗa kai yayi kafin ya ce, "I will see him at the company." "Lafiya, Salim, me ke damun ka? Wani abin ne ya samu Kausar ɗin?" Ko duba bai ba, direct kawai saman tebur ɗin na ya wuce inda ya abin da zai abincin da ke jere. Janet ita ne ta haɗa masa komai. Bayan ta haɗa ne ce, "To, ki tabbatar da motata ta zama ready." Daga haka ya ɗauki komai ya wuce kawai bayan ya gama breakfast ɗin. "Salim, magana nake maka fa, me ke faruwa ne? Me zai fitar da kai bayan kana hutun aiki?" Gajeren tsaki ya kafin ya ce, "Oh please, Mom, I don't want to talk about it. I'm already lost my damata na angwanci." Ya miƙe gami da ɗaukar wayarsa ya ce, "Na wuce, Mommy, office." Kallo ta bi shi da shi da mamaki yana ficewa ta nufi shashin ɗin yadda aka ajiye Kausar domin sai sun dawo daga honeymoon kafin su tare a gidansu. Knocking ta yi a ƙofar ɗin, jin ba a amsa ba ne yasa ta tura ƙofar a hankali ta shige. Ganin Kausar a zanne kan kujera ne yasa ta sakin murmushi.
Ta ajiye tiren da ke hannunta akan dining. Momi ta ƙarisa ta zauna daga ɗaya daga cikin kujerun da ke fuskantar Kausar. Da ƙyar Kausar ta iya gaishe ta. Momi ta tsare ta da ido, tana so ta karanci wani abu. "Kausar, is everything all right?" Ta tambaye ta tana kallon Kausar, wacce hankalinta kacokam yana kan TV. A lokacin ne Kausar ta juyo ta kai dubanta ga Momi, ta ɗan sake wani murmushi na takaici kafin ta ce, "Everything is not all right, Mommy, until your son finally ya sake ni." Daga haka ta miƙe ta yi ɗaki. Momi daskarewa ta yi auren tana binta da kallo har ta isa bakin ɗaki kafin ta juyo ta dubi Momi da kyau ta ce, "Ban yi kama da zama matar criminal ba. Zaman lafiyan shine ki sa ɗanki ya sauwaƙe mini. Sannan kar ku yi asaran kuɗinku wajen sayan tiket. Babu inda zan je da criminal ɗin ɗanku. Excuse me." Daga haka ta wuce ɗaki ta rufe ta banko ƙofa, ta bar Momi a daskare a zaune da mamaki. Mamaki ne ya ishi Momi ba kaɗan ba. A can gida ma kuwa mamaki ne ya ishi Anna ganin Jalal baya ɗakin shi, sannan bata taɓa tunanin Jalal zai fita aiki ba saboda raunin da ke jikin shi. Ta yi surprise ba kaɗan ba, to ina ya fita? Babban abin da ya fi damunta shine ko gaisawa ba su yi ba balle sallama, bayan ta san ɗan nan nata ba haka yake ba. Juyowa ta yi da tiren da ke hannunta cike da zulumi da yake zuciyarta. A gefe guda kuwa, lokacin da Umar ya tashi ya tarar da Labib ya fice, kallo ya ringa bin gidan da shi yanda aka zubar da naira. Komai na gidan ɗin abin sha'awa ne. Wannan shine irin rayuwar da yake misalin samu. Tabbas babu abin da Labib ya nema ya rasa. A hankali ya ƙarisa ƙofar ɗakin Labib ya tura ya ji ta a buɗe. Sandarewa ya lokacin da ya ga komai na ɗakin, duk abin da ke ciki mai kyau ne, bai kama kafar wannan ba. Kai kai kai, wannan rayuwar tamkar menene? Haba dan Allah, kamar ba za a mutu ba. Ƙarisawa ciki ya kafin ya ƙarisa cikin tafiyar ƙasaita ya ji ina ma a ce wannan rayuwarsa ne. Kai tsaye kawai ya tafi can can ya wuce yadda ya ga tamkar shago. Komai an jera shi a arrangement nashi, komai yana tafiya daidai. Wajen suit daban, wajen necktie daban, wajen jamfa daban, wajen ƙananan kaya daban, komai daban wajensa. Takalma kuwa kantinsu ga su nan su ma daban, agogo ma haka zalika masu tsada, lims daban-daban haka zalika. Gaban shi ne mugun faɗuwa ganin bindiga da ya a durowar. Ya jima yana juya bindigar nan kafin ya ajiye ta. Zuciyarsa ne yake raya masa kila ya ajiye bindiga ne don kare kansa, kila yana da lasisinta. Ɗaukar agogo yana juyawa yana kallo komai. Da ya gama kallon na agogon, idan ka dubi agogon ɗin, komai yana tafiya daidai. A Najeriya agogon zai iya kai 500,000. Agogon ɗaurawan Umar, agogon ɗaura Umar ya kalli agogon ya ɗaura a hannunsa yana kallon kansa a mirror. A gefen gado ya hango wani hoto, su huɗu ne a hoton, sun daddafa kafaɗun juna, kowa da sunansa a ƙasa. Idonsa ya sauka akan sunan Jalal. Ya dubi hoton sosai yana kallon wanda aka rubuta wa Jalal a ƙasansa. Kamar daga sama ya ji an buga ƙofar ana faɗin, "Labib, Labib, come down here. Kai baka ji ko?" Da sauri ya leƙa window, a fili ya furta, "What?" Juyawa ya kalli hoton, tabbas wannan shine Jalal. A sittin ya ɗauki bindiga ya nufo ƙofar ƙasa. A gefe guda kuwa da ƙarfin gaske ya buɗe ƙofar. Cikin minti 3 suka ƙare wa juna kallo kafin Umar ya finciko Jalal zuwa ciki. Fuskarsa ne ya masa wani irin yanayi, idonsa ya ja, wani wawan naushi ya kai wa Jalal sai da ya kai shi ƙasa. Ya ɗago cike da mamaki yake kallon mutumin da ya naushe shi, wanda yake faman huci kamar kububuwa. Shafa hancinsa ya ga jini. A zuciya ya miƙe, duk da raunin da ke jikin shi bai hana shi kai ma Umar duka ba. Riƙe wuyansa yana faɗin, "Ina boss ɗin naka yake da zaka sauko haka? Turo ka yayi? Ina boss ɗin naka yake? Yana tsoro kar na kashe shi ko? To go and tell him, muddin yayi ƙoƙarin cutar da matata to na rantse sai na kashe shi ba tare da ɓata lokaci ba. Go and tell him Zubaida is not alone, she is with me and I will protect her har zuwa ƙarshen rayuwata." Daga haka ya jifa da Umar gefe guda ya faɗi, goge bakinsa yana kallon Jalal. Kuma ya fara da masa sabo, ya fara tunanin shi kaɗai ne ya hana shi kasancewa da mafarkinsa Zubaida. Bindiga ya ɗaga ya saita Jalal da shi, sannan ya soma faɗi, "Ka cancanci hukuncinka yanzu nan, baka cancanci rayuwa ba. Barin irin ku a doron ƙasa masifa ne, tun da dai you are the only reason da ka kasance a nan kuma ka raba ni da Zubaida. Saboda kai kaɗai duk abin nan da ke faruwa yake faruwa. Zan kashe ka sannan zan kasance da ita har ƙarshen rayuwarmu. Zubaida is mine, mine alone." Daga bindigar yayi, sai dai kafin ya harba Jalal yayi dabara, take ya ja kafet ɗin nan ya yi baya wadda sai da ya sa Umar ya losing na step ɗinsa, bindigar ta faɗi. Tsalle ɗaya kawai ya ɗauki bindigar. Umar kuwa buga kansa ya a jikin kujera, kukan kura ya sake ya nufo Jalal. Ganin bindigar a hannunsa ne ya sa saranda. Jalal ya gane wani waye a yanzu, ya gane shine Umar ɗin Zubaida wadda aka musu baiko a da. Cikin kakkausar murya soma faɗi, "Baka cancance ta ba, in ma ka cancance ta ka saurare ni. Menene ka tafi har ka bar ta hakan ya faru da ita? Me yasa ka ƙyale ta lokacin da suka ci zarafinta? Ina kake lokacin da suka sa takunkumi a rayuwarta? Ina kake lokacin da suka tilasta mata auren wanda ba ta so? Ina ka shiga lokacin da suka yi denying ɗinta har suka gama abin da za su yi da ita, suka hana ta magana akan abin da suka mata na zalunci?" Muryarsa ya soma rawa, ya ci gaba da faɗin, "Baka nan. An faɗa maka magana ka ɗauka ka hau kai ba tare da ka yi wani ƙwaƙƙwaran bincike ba. Idan har kana son ta, ba za ka yarda da duk abin da aka faɗa maka a kanta ba. Zubaida tana son ka, tana ƙaunar ka. A halin yanzu ta cancanci hakan ɗin. Idan har kai ma kana son ta, bai kamata ka yarda da abin da aka faɗa maka a kanta ba, kuma tsayuwa kamata ka yi faɗa da mutanen da su ƙi family a kanta." Ya ɗan ja fasali sanda ya ga jikin Umar ya sanye kafin ya ci gaba da faɗin, "Kana son sanin abin da ya faru? Labib da Suƙi shine mutum na farko tare da Salim da Suƙi. Labib da Suƙi is quality, Salim da Suƙi shi ma haka, tare da kuma Tarik Maina." Yatsu uku ya ɗaga kamar mai ƙirge kafin ya ci gaba da faɗin, "Maza uku, maza uku ne suka yi raping nata lokaci guda. Ka gaya mini, ba ta buƙatar taimako ne? Ba ta buƙatar wadda zai tsaya wa rayuwarta? Tana jin ciwon abin da aka yi mata, har yanzu bai bata ba." Idonsa ne ya kawo ruwa, ya ci gaba da faɗin, "Yes, I was there. Ina nan a wurin lokacin da suka yi raping nata. Na kuma kasa sai tsaye da su saboda abin da suka yi mini. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba bare kuma su. But I promise she will never be alone. I will stand by her har zuwa ƙarshen rayuwata. Duk wanda ya nemi takurawa rayuwar Zubaida, sai inda ƙarfina ya ƙare, ko da kai ne." Ya ƙarishe tare da damƙe bindigar da ke hannun kafin ko ya ɗago hannunsa ya mai da bindigar goshinsa ya ce, "Now you learn the truth, go ahead. Ga bindigar, ka ɗauka ka kashe ni." Kasa taɓuka komai Umar ya yi sai wani irin ciwo da ya zuciyarsa ke masa. Durƙusawa ya a wajen, ya kasa aiwatar da komai. Juyawa Jalal ya yi fice daga gidan yana ɗingishi. Ai a sittin ya koma ya ɗauki ɗaya daga cikin key motan Labib da suke wurin ya je ya shure ta. Mami kanta sai da ta yi mamakin ganin ficewar motar Labib bayan ta san tuntuni yana ofis. Da sauri ta kira security masu duty. Tarik na zaune a motarsa gefen titi yana loda recharge card. Bayan an ya fito ne daga gidan Zulaihat, ya hango motar Labib sai falfala gudu yake. Da sauri ya gama abin da yake, shiga motarsa ya bi bayan motar da Suƙi Holding. Dadi ya dubi Labib ya ce, "Baka faɗa mini dalilin ka na ajiye mutumin saurayin yarinyar nan a gidanku ba. Idan wani something abu kake buƙatar shiryawa wani mara kyau, ka yi kuskure. Kar ka yi tunani a duniyan nan akwai abin da za ka aikata ban sani ba ko kuma in yadda da kai. Za a ce ban riƙe amanar ɗan ƙanina ba kenan. Na bari wani abu ya samu ɗansa." Labib ya shafi sumar kansa kafin ya ce, "Uncle, believe me, I am doing this for us, ni da su Salim. Gudun kar wannan mutumin ya ji gaskiyar labarin a wani waje ne yasa shi yasa na ajiye shi a gida, kuma na faɗa masa Jalal ne mai laifi." Alhaji Kasim ya ƙarisa game da dafa kafaɗun Labib kafin ya ci gaba da faɗin, "To, then you should have to tell me, have to tell me. Kaga idan ka faɗa min zan san me zan yi. Yanzu da ka ajiye shi a gida baka san yaya halinsa yake ba. Ga mahaifiyarka a gidan, baka tunanin wani abin zai iya faruwa. Idan kuma har ya kasance ya zo wani abin da ba shi ba, ko kuma ya kidnapping na mominka, idan ya yi garkuwa da ita, sai an ba shi wasu kuɗaɗe masu yawa ba tun da ya ga gidan kuɗi ne. Yana da kyau ka san abin da za ka yi. Mutanen yanzu ba a yarda da su." Shiru yayi yana tunani da nazarin kalaman Dadi, kuma haka ne fa, to komai ka iya faruwa. Tabbas tarkon da yake shirin haɗawa Salim shi ma na iya faɗawa ciki. Security suna ganin mota suka hanga tafkeken gate ɗin nan su, tunda sun san motar mai gidansu ne. Yana gama parking ɗin ko ya nufi cikin gidan kamfani kai yana hakan kuwa. Kana ganin shi ka san ya gama taro duk wani bala'i, komai ta fanzama fanzam. Ganin ba Labib ba ne ya fito daga motar yasa Tarik bin bayan shi da sauri. Ganin ya ɓace masa ne yasa ya sauri ya nufi ofishin su Salim, yadda ya tadda Salim shi kaɗai yana kallo a laptop ne ba aiki. Kai tsaye ofishin president ya nufa. Babu yadda sakatariya ba ta yi ba wajen ƙoƙarin hana shi shiga ta gagara. Danna kiran security kawai ta Jack Umar ya ɗaga ta ya wulla ta gefe, inda sai da ta bugu ta faɗo ƙasa. Kawai ya danna kai a ofis tare da Dadi da Barista Munir da kuma Labib suka miƙe tsaye. Labib ya razana ganin yanayin da Umar ya shigo, muryarsa na rawa ke faɗin, "Umar, mun yi magana da kai sai na dawo ofis za mu je shine ka yi min shiru, banza azzalumi." Tsawar da ya daka masa ne yasa ya shiru. Jaki kawai. Janet sakatariya da take wurin kuwa, Dadi da security suka shigo, baki na rawa take faɗin, "I'm sorry sir, na kasa tsaye da shi ne." Security suka soma ƙoƙarin tafko shi. Dadi ya ɗaga musu hannu kafin ya ce, "It's okay, ku je kawai ku rabu da shi." Cike da damuwa suka fice. Alhaji Kasim ya ƙariso tare da faɗin, "Yana da kyau ka saurare mu. Kar ka damu, za mu yi duk abin da ya kamata. Jalal ba matsala ba ne." Kafin Dadi ya shiru ya ɗago bindigar nan ya saita ta akan Labib ya soma faɗi, "What if I want my revenge of Labib da Suki, Salim da Suki and Tarik Maina?" Da mugun mamaki suke kallon sa kafin ya ci gaba da faɗin, "Na riga na san abin da ke faruwa. Saboda kun maida ni wawa shine za ku ɗora wa wadda bai ji ba bai gani ba kuke ce min Jalal ne, bayan na san ku kuka aikata." Miƙewa Salim yayi yana saka pause a tibin kallon da yake a kwamfuta, ya dubi Tarik ya ce, "Bari in kira Labib ɗin nan domin tun zai ba mu haɗu ba." Baki na rawa Barista Munir yake faɗin, "Kai, ka sauke bindigan nan tukunna. Don't be stupid." Labib kansa ya kasa cewa komai, idonsa ya raina fata saboda ya ga mutuwa ƙarara. Murya a dake yake faɗin, "I will finish you a yanzu nan." Dadi ya ci gaba da faɗin, "Kai, ka sauke bindigan nan fa mu yi magana." Bai kai aya ba aka buɗe aka shigo. A razana Umar ya juya ya ɗaga bindigar ɗin ya harbi, ji kake tau ƙaran harbi. A razane suke kallon wanda aka harba. A guje Dadi ya kansa tare da faɗin, "Salim, Salim." A madadin Samina Aliyu ne mai nishaɗantar da ku nake cewar muna cikin littafin Zubaida, littafi na 8. Lallai kam yau ake yin ta. Dafe inda aka harbe sai gaba ɗaya jini ya ɓata wurin, da ƙyar yake iya faɗin, "Daddy, help, help, Daddy, help me." Rungume shi Daddy ya cikin ɗimauta yake faɗin, "Ba za ka mutu ba, ba za ka mutu ba, my son." Ihu yake tare da faɗin, "A kira ambulance, ambulance, hurry, hurry." Tuni kuwa wasu suka shigo, security aka yi kan Umar suka cafke shi, inda suka shigar da shi wani ɗaki mai duhun gaske. Ambulance na zuwa ta iso aka kwashi Salim inda aka yi asibiti da shi. Labib da Tarik suka rufa masu baya. Dadi ne ya dubi Faisal wadda bai jima da shigowa ba, hannunsa riƙe da kuɗin da ya ciro, ya ce, "Take care, ka kula da wannan mai laifin, make sure sai ka abin da ya kamata." Bai jira amsar Faisal ba ya fita inda ya bi lift ta sauke shi ƙasa. Barista Munir na biye da shi. Ana zuwa asibiti aka wuce da shi tiyata room. Barista ne ya jiyo dubi Dadi kafin ya ce, "Calm down, Mr. President, ba abin da zai samu ɗanka, tunda harbin nan ba wai inda zai masa illa ba, a kafaɗarsa ne bullet ɗin ya same shi. Mu gode wa Allah. Ni wannan abun kaman ribar mu ne abin." Ya faɗi ya yi hakan ɗin yana murmushi ƙasa ƙasa. Banzan kallo Dadi ya masa kafin ya ce, "My only son, my only son yana buƙatar mutuwa, sannan ka yana gaɓar mutuwa, sannan kana cewa ribar mu ne. Baka da hankali ne ko kuma me?" Barista Munir ya ɗan shafi tantalelen sankonsa wadda ya raba kansa tsakiya kafin ya ce, "Kai kam ka bari ka gani. Da wannan za mu yi amfani mu ci nasara akan yarinyar nan da take neman kawo mana cikas." Ya kashe mishi ido kafin ya ce, "Kausar kenan. Yanzu yanzu dai bari ta tafi gidan kawai. Zan je gidan na ga me zan yi." Tuni Dadi ya ɗago ya dubi Barista Munir ya yi murmushi don kawai ya jinjina ma Antony Munir. Miƙewa barista ya nufi asibitin da motarsa. Allah sarki. A gefe guda kuwa, tsaye take a tsakar gida tana gyara hijabinta domin yau za ta fara zuwa school. Ta samu gurbin karatu a wata makaranta wadda bata da nisa da unguwar da suke, wadda suka bata matakin aji 5 saboda ƙoƙari da ƙwazonta. Da mamaki take kallon Jalal wadda yake ƙoƙarin shigowa gidan, da alama raunin jikinsa sun ƙaru ko kuma ya fama shi. Kamar za ta juya ta koma ɗaki sai ta fasa, ta dake ta sha kunu, sai da iso dab da ita kafin ta gaida shi da kalma guda.
Cike da mamaki yake dubanta, tunda suke bata taɓa gaishe shi ba sai yau. Murmushi yayi kafin ya amsa, sannan ya ƙara da cewar, "Ina zaki?" Cike da wani yanayi ta dube shi kafin da kau da kai gefe ta ce, "To alhamdulillah." Duka duka a nan zan huta cikin littafi na 8. Mu garzaya zuwa littafi na taran, wanda shi ma tare suke, domin jin yadda za ta kasance a littafin Zubaida da kuma amsar da za ta bashi da makomar Umar. Shin wai soyayya zai shiga tsakaninsu ne ko yaya? Amsar na littafi na gaban ɗin ko kuma waɗanda suke gaba dai. A huta lafiya.